Hello and welcome to Mabama Academy English in Hausa. In this series of videos, we'll be discussing the English part of speech. Wannan maudu'i ne da zai gyara ma turancinka sosai idan ka koye shi. So yana da kyau ka bi mu a dukkan video da za mu yi a kan shi. Sannan ka ziyarci Mabama Academy domin sauran video da muka yi akan part of speech da ma sauran topics irin su tenses da grammar da sauransu. So all the words in English are classified into eight. Wato kalmomin turanci baki ɗaya sun kai zuwa kashi takwas. Su ne noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction da interjection. Idan ka kula, na jera su wani jeri na musamman. Ma'ana bayan noun sai pronoun, bayan verb sai adverb, sannan adjective. A na jera su haka ne saboda sun yi kama wajen rubutu. Noun da pronoun suna kama wajen rubutu. Idan ka duba a cikin pronoun akwai noun, haka ma a cikin adverb akwai verb. Idan ka duba kuma preposition, conjunction suna ɗauke da tion a ƙarshen su baki ɗaya. Sannan adjective da adverb suna ɗauke da ad, ad. A na kula duk lokacin da jera kalmomin nan part of speech irin wannan jeri iya taimakawa ɗalibai wajen tuna su. Ina koyar da turanci sama shekara 20. Na jera su wannan jerin, a cikin minti 5 za ga mutum ya koye su, zai iya lissafa su. So what is a noun? A noun is a name of person, animal, place or thing. Wato noun shine suna. Suna ko na mutum ko na dabba ko na abu mara rai. A person shine misali Ahmad, John da sauransu. Animal irin su camel, dog. Place, house, shop and so on. And thing, abubuwan da ba su da rai irin su pen, alƙalami, book da littafi. Waɗannan su ne noun. Now, what is a pronoun? A pronoun is a word used instead of a noun. Shi pronoun shine kalma da ake amfani da shi a madadin noun. Muna kiransa wakilin suna a Hausa. Ka duba misali, Ahmad saw Ahmad's mother. He greeted Ahmad's mother and Ahmad's mother. In ka kula an maimaita Ahmad, Ahmad sau da yawa, ba daɗin ji. So shi yasa muke sa pronoun a cikin magana. Za mu ce misali, Ahmad saw his mother. He greeted her and she was very what? Very happy to see him. So wannan ya fi daɗin ji akan na farkon saboda ba a maimaita Ahmad, Ahmad ba. So waɗannan kalmomi irin su he da him shine su ne ake kiransu a pronoun. Now, what is a verb? Menene verb? A verb is an action word or sometimes a state of being. A verb shine aiki. Kalma da yake nuna wani aiki da muka yi da wani ɓangare a jikinmu, ko da ido ko da hannu da sauransu. Irin misali see, talk, breathe, hear da sauransu. Father opened the door. Baba ya buɗe ƙofan. A nan aiki da baba ya open shine verb. Now, what is an adjective? Menene adjective? An adjective is a word that describes a noun. Ma'ana adjective shine kalma da yake mana ƙarin bayani akan noun. Misali tall mai tsayi, thin siriri, beautiful mai kyau da sauransu. A tall man came to see you. Wani mutum mai tsayi ya zo neman ka. In ka duba nan, tall yana siffanta maka wannan mutumin cewa yana da tsayi. Irin waɗannan kalmomi suna kiransu da adjective. What's an adverb? Menene adverb? An adverb is a word that modifies a verb, an adjective or another adverb. Wato adverb shi mana ƙarin bayani ne akan wani kalma, wata kalma daban. Misali yana ƙarin bayani akan verb ko adjective ko wata adverb. Misali, slowly, happily, always da sauransu. She answered happily. Ta ansa cikin farin ciki. Cikin farin ciki yana siffanta maka yadda ta ansa, wato ba cikin baƙin ciki ba, ba cikin fushi ba. Wannan kalma shine ake kiransa adverb. What is a preposition? Menene preposition? A preposition is a word used before a noun to show its relation with another word in a sentence. Wato preposition ana amfani da shi ne kafin noun. Sannan yana nuna alaƙa ne tsakanin wannan noun ɗin da wata kalma a cikin jumla. Misalin su sune on, under, beside da sauransu. He is the president of Nigeria. Shugaban ƙasa ne shi na ƙasar Nigeria. A nan kalmar of tana nuna alaƙar wannan president da Nigeria. Wato shi shugaban ƙasa ne ba na Ghana ba, ba na Kamaru ba, ba na America ba, na Nigeria ne.
What is a conjunction? Menene conjunction? A conjunction is a joining word. Kalma ne da yake haɗa wata kalma da wata kalma a cikin jimla. Misali and, or, but da sauransu. Musa and John are good friends. Musa da John abokanai ne na ƙwarai. Wannan kalma na and ya haɗa kalmar Musa da John. Wannan kalma na mahaɗi ake kiransa conjunction. A ƙarshe, what is an interjection? Menene shi interjection? An interjection is a word that shows a strong feeling or emotion. Wato kalma ne mai nuna ɓacin rai ko farin ciki. Misali sun haɗa da oh, wow, hooray, alas da sauransu. Wow, you are very fast. Kai, kana da sauri sosai. Wannan kalma ta kai ta nuna mai mamaki ko farin ciki. A waɗannan su ne part of speech, mun yi bayani a kansu a taƙaice. Za mu ɗauki kowane ɗaya mu yi masa bidiyo musamman. So kada ka manta ka ziyarci Babban Academy English Hausa, sannan ka taimaka da subscribe. Thank you so much.